Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara. Mai martaba Sarkin Gobir ya ce tsananin da yake ciki a hannun ɓarayin daji ya yi muni, al'ummar Annabi su taimaka masa.
Ya taimake ni da abin da za a hidda raina don Allah, don Annabi.
Don Allah, na Annabi ku taimake mu don Allah.
Cin mutunci ne ga duk wani mutum mai imani ko mai hankali ko ɗan ƙasa ko ma wani addini yake kuma da irin wani ƙabila.
Kimanin mutane 12 ne suka rasu sakamakon shan miyar lalo, wasu kuma suna can rai a hannun Allah.
A can an kaɗin waɗanda muka baro, a can an ka waɗanda ba su jikata sosai, waɗanda suke asibiti kwance an sallame su sun koma gida.
Wata uwa mai ban tausayi ta ce yunwa ce take matuƙar ɗaga mata hankali ita da 'ya'yanta.
Ban da abin da zan masu, na bar su dai ga dangin Annabi.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin Duniyar Rumfar Kara. To barkanmu, jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan gabatar da shi. Idan shirin namu ya fara yaye labulansa da batun yadda al'umma suka ƙara himma da komar da lamarinsu zuwa ga Allah kan halin da ake ciki na rashin abinci da rashin tsaro da rashin magani da matsalolin da ake fuskanta a fannin ilimi a ƙasa baki ɗaya. Hakan ya sanya jama'a suka karɓi umarnin sarkin musulmi da ya ce a dinga gudanar da addu'o'i da yin sallar alƙunutu da saukar alƙur'ani da saukar da la'ilal khairati akan batun samun afuwa. Sanin kowa ne har yanzu yunwa da matsin rayuwa ana cikin ta a ƙasar nan. Malamai suka ce babu abin da ya fi dacewa face a mayar da al'amura zuwa ga Allah. Sallar ce ta alƙunutu da aka gudanar da ya ta can unguwar Sheka, sabuwar Nasarawa, kududdufin Tasi'u, inda Shek Malam Nura Bala ya jagoranci sallar tare da sauran al'umma maza da mata, yara da manya, suna kuka suna neman afuwar Allah.
اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا.
A gana wadda shirin Duniya Rumfar Kara ya da muka yi da wasu daga cikin mahalarta addu'ar sun bayyana mana damuwarsu kan halin da ake ciki a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Sunana Hauwa Hassan. An gabatar da addu'o'i masu muhimmanci, ba ƙananan addu'o'i ba, addu'o'i masu zafi waɗanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki. Muna fatan abin da muka roƙa Allah ka karɓa, ka kawo mana sauƙin ƙuncin rayuwa da ake ciki. Wakilan su ne masu bayarwa, to ba su zo inda kake ba.
Kamar yanzu me ya fi damun ku a wannan ƙasa?
A ƙasan nan tsadar abinci. Masarar da zaka siya 2,200 yanzu ta koma 3,000. Garin masara 3,000, bawan Allah.
A yau a cikin rayuwar nan idan ka duba za ka ga idan mun fita bayan garin nan, wallahi yaran mu matasa maimakon tafiya makaranta tafasa suke tsinkowa suna kawowa gidajensu ana ci, ko kuli-kuli ba a sakawa, haka za ka ga an zauna a ci. Garin kwaki ma abu ne mai daraja yanzu a garin nan abin da ya zama. To muna kira ga hukuma ta dubi girman Allah, ta duba hakkin da yake kanta na al'umma, ta sauke wa kanta. Talaka ya rinka samun abinci ci sau biyu sau uku a cikin rana domin ya samu nutsuwa. Mu ma ƴaƴayen talaka su rinka samu suna zuwa makaranta kamar yadda ƴaƴan masu mulkin nan suke zuwa. Malaman makaranta, in baka kana jin yunwa, ta zaka iya koya ɗalibi karatu? Kana gidan haya, baka samu fensho da gratuitin ka ba, ka samu gidan da zaka rabe, ga kuɗin ka ya ragu ba yanda zaka yi, ga abinci ta ina? Shikenan sun taru sun zama mana daga jab za ga ana ta yawo da paralyze, kowanne yana dingishi yana abu nan, to ta ina zai nemo rayuwarsa?
Sheikh Malam Nura Bala ya bayyana cewar babu abin da ya dace a wannan lokaci face a dinga addu'o'i domin samun zaman lafiya a ƙasar baki ɗaya.
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya ja hankalinmu muka koma ga Allah, domin mun san babu wanda zai mana kuma ba wanda zai kawo mana sauƙi ya sauƙaƙa mana idan ba shi ba. To fatanmu ga shugabanni na farko dai Allah ya shirya mana su, Allah ya shirya mana su, domin mun a yanzu duk wani talaka ya tabbatar da cewa shugabanni suna sane suke mana haka. Domin mun sani cewa ai mun karanta tarihin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa, irin shugabancin da suka yi. Shi shugaba a wancan lokacin ba ta kansa yake ba, ta al'umma yake yi. Yana da kyau su shugabanni su kula, musamman musulmai waɗanda suke musulmai, in kuma da wanda yake da hannu ko yake da halin da zai tsawatar a tsawatar, domin wannan abin gaskiya mun tabbatar da cewa.
Kawai ƙirƙirarsa aka yi.
A ɓangare guda kuwa akwai ƙananan yara da aka ware su suna ta karanta alamtara kaifa da sauran addu'o'i kala-kala, tunda an ce addu'ar yaro tana da saurin karɓuwa. To ai dama komai ya tsanani aka ce maganinsa Allah, da fatan sauran al'umma za a ci gaba da yin addu'o'in domin samun mafita a wannan rayuwa. To yayin da aka gabatar da sallah alƙunutu a unguwar Sheka sabuwar Nasarawa domin samun afuwa da rangwame daga halin da ake ciki. Wani rahotanni ne ya ɓulla cewar kimanin mutum 12 ne suka rasa ransu a can garin ɗakin gabas na ƙaramar hukumar mulkin Anka da ke jihar Zamfara bayan da ake zargin sun sha miyar lalo mai ɗauke da guba. Bayanai dai sun ce lamarin ya wakana ne da yammacin ranar Juma'ar da ta gabata, bayan da mutanen suka sarrafa miyar lalo mai ɗauke da sinadarin maganin kashe ƙwari da wani manomi ya sanya wa a gonarsa. Da dai aka gano cewar kimanin mutane 28 ne suka sha miyar, waɗanda suka fito daga gidaje biyu da ke garin. Ka yanzu dai mutum tara suna can a gadon asibiti domin karɓar agajin likitoci. Dr. Yusuf Abubakar Haske shi ne daraktan da ke kula da yaɗuwar cututtuka a jihar Zamfara, ya yi wa shirin Duniya Rumfar Kara ƙarin haske da cewa.
An riga an yi feshin gona da wani chemical wanda ba a ci. So shi yasa suka samu wannan matsalar ta abin da muke ce ba cin gurɓataccen abinci, wato chemical poisoning kenan da turanci. A wannan abu ya faru ne sanadiyar wani manomi da ya je feshin ƙwari ko kuma feshin haki wanda ba a so a gona, wanda yake a cikin gona akwai wannan ganyen da ake ce ma lalo wanda ake miya da shi. To su mutanen ba su san cewa an yi feshi ba, sai suka je suka ebo, suka zo gida suka yi amfani da shi, suka yi miya suka sha. Daga bisani sai suka kamu da ciwon zawo da amai da kuma tsananin zubar da majina, wanda ake cewa excessive salivation, wanda ya ainihin galabaitar da su. A lokacin da muka ɗauko su muka kawo su a nan Gusau, wasu daga cikin mutum biyu sun mutu a yayin da muke ba su taimako na gaugawa.
Dr. Yusuf ya ƙara da cewa tuni suke ci gaba da gudanar da bincike domin kawo ƙarshen wannan matsala.
Duk waɗanda abin ya shafa, waɗanda suka kamu da wannan damuwai, duk an sallame su. Waɗanda suke nan Gusau tare da mu sun samu sauƙi ƙwarai da gaske. Mai girma a sakataren dindindin na ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, Malam Bashir, ya je ya zagaya inda ake kula da su, ya gani kuma ya ga abin da aka yi musu, an ba su magani, an ba su kulawa, kuma sun ji sauƙi. Shi ma sakataren local government ɗin Anka, duk abin da aka yi da shi aka yi, su ma duk sun ba da nasu taimako. Kuma alhamdulillah yanzu da aka nake magana da kai, a can Anka ɗin waɗanda muka baro a can Anka, waɗanda ba su jikata sosai, waɗanda suke asibiti kwance, an sallame su sun koma gida. Waɗannan da muke tare da su, su ma sun isa sallama, amma mun ce a ɗan tsaya a gani zuwa gobe, insha Allah za mu sallame su.
Na'am, kamar yanzu mutum nawa ne suke nan kuke kula da lafiyarsu?
To yanzu a nan Gusau za su kai kila mutum 9 waɗanda muke kula da su.
Kwanan Kano ma dai an ƙara samun wasu mutane da ake zargin sun yi amfani da garin wani ɗan wake wanda aka bayyana cewar ya lalace, suka ci shi, kana kuma suka riga mu gidan gaskiya. A dai makon da muka yi ban kwana da shi a can ƙaramar hukumar Gwarzo, wata mata ita ma ta rasa ranta da 'ya'yanta, duk sakamakon halin matsi da yunwa da ake fuskanta a cikin ƙasar baki ɗaya. Fatanmu dai waɗanda abin ya rataya a hannunsu su ji tsoron Allah, san cewar amana ce Allah ya danƙa musu, kuma la shakka za a tambaye su a bisa amanar da Allah ya ɗora musu. Ita kuwa ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayyana cewa sama da masu zanga-zangar tsadar rayuwa 1,000 ne ake tsare da su a hannun hukumomin Najeriya sakamakon shiga zanga-zanga. Zanga-zangar wadda aka gudanar tsakanin ranakun 1 zuwa 10 ga watan Ogasta, wanda ta rikide zuwa tarzoma a wasu sassan ƙasar nan, inda aka samu rahotannin sace-sace da lalata kadarorin gwamnati da na al'umma. Har ma aka ce hadda aljanu wai aka gudanar da zanga-zangar da aka gabatar a nan jihar Kano, kuma su ma ana zargin su da lalata dukiya da kadarorin gwamnati, wanda al'umma suke ta dakon yaya za a yi a kamo waɗancan aljanu. Hauwa Umar Tela, gare ki.
Hukumomin tsaro a Najeriya sun ce sun kama mutane da dama da ake zargi da hannu a yamutsin. To sai dai a cewar ƙungiyar ta Amnesty International, mutanen da aka kama 'yan ba ruwana ne. Malam Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya ce an kama mutane 632 a jihar Kano, yayin da kuma a Sokoto aka kama mutane za su kai 109, sannan kuma a jihar Borno an kama mutane sama da 100. A Bauchi ma an kama mutane, a Kaduna an kama mutane za su kai 70. A Katsina ma mutum 70 aka kama, in ji daraktan.
Binciken da muka yi wanda ya nuna mana akan cewa a duka sassan Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, akwai mutane a fiye da 1,000 da ake tsare da su tun bayan zanga-zangar yaƙi da yunwa da zalunci da aka yi daga 1 ga watan Agusta zuwa 10 ga watan Agusta. A Kano an kama mutane za su kai 632 waɗanda ainihin suka je su suka tada tarzoma, suka shiga cikin masu zanga-zangar lumana suka tada tarzoma, ba a ma kama su. Mu fa ba cewa muke cewa wai mutane ba sa aikata laifi ko kuma idan mutum ya laifi kar a hukunta shi ba, amma mu iya binciken da muka yi zuwa yanzu, akasarin mutanen nan da aka kama babu wani laifin da suka yi, akwai waɗanda ma kawai wucewa suka zo yi aka kama su.
Isa Sanusi ya kuma ce a duk lokacin da aka yi irin wannan zanga-zangar suna sane da cewa ana yin kame na kan mai uwa da wabi, sannan ana kama mutanen da suka yi laifi da waɗanda ba su yi laifi ba. Inda a ƙarshe waɗanda zanga-zangar suka shiga ba tare da aikata laifin komai ba sai a nemi wani laifin a laƙaba musu wanda ba su aikata ba, in ji Amnesty.
Saboda haka mu abin da muke cewa shine a yi adalci, mutanen da zahiri an san ba wani laifi suka yi ba a gaggauta sakin su, waɗanda kuma aka san sun yi laifi na gaskiya to a kai su kotu a gurfanar da su, maimakon a yi ta karɓar takarda ta izini daga kotu ana ci gaba da tsare su. Domin yadda ake yi shine sai a yi ta zuwa kotu ana karɓan takarda ta izinin a riƙe su a gidan fursuna tsawon lokaci a gallaza musu. Saboda me? Saboda babu ma abin da za a tuhume su da su, ana ta kalme kame kame kame. Kai har yanzu nan da nake ma magana akwai mutanen da aka kama su tun zanga-zangar 'yan SARS har yanzu suna tsare.
Har yanzu dai hukumomin tsaro suna ci gaba da gudanar da bincike da kuma jin tsammanin hukuncin ga waɗanda suka tura kotu.
Hausawa dai sun ce ramin gafiya ai yana buƙatar iska da ma shi kansa abinci domin samun kyakkyawar rayuwa. Masu sauraro, kada dai a shafa, shirin Duniya Rumfar Kara ke sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku akan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Humi, wannan dogon tunani haka, na shigo ina ta kira amma baki san ma na zo ba, me ke faruwa haka?
Abban Khalid, ba dole ka ganni cikin damuwa ba, kalli fa yaran nan duk sun girma amma har yanzu ba su da wata sana'ar hannu, ga kuma ilimi mun ba su.
In dai wannan ce damuwarki, to shakuruminki ta zo ƙarshe. AUC Skills Training Institute.
Ban fahimce ka ba Abban Khalid, fahimtar da ni ina sauraron ka.
AUC Skills Training Institute makaranta ce da za ku kai 'ya'yanku domin koyon gyaran waya da kuma yadda ake haɗa sola a cikin makonni 5 kacal. Wani abun burgewa Humi, AU Skills Training Institute fom kawai iyaye za su sai wa 'ya'yansu, sai bayan kammala karatu a biya kuɗin satifiket domin tabbatar da sun koyi abin da aka kai su.
Bugu da ƙari, AU Skill Training Institute suna sai da wayoyi da kuma gyaran waya kowace iri. Kana suna aikin sola ta gida da kamfani.
AU Skills Training Institute suna nan a bayan New Dubai Plaza, kasuwar ɗan Fulani da ke Farm Center Kano, ko a same su a lambobin waya kamar haka.
08068594609.
Da kuma 09015353154.
Alhamdulillahi, Abban Khalid, daga yau ka ce su Khalid zaman banza ya ƙare.
To barkanmu da dawowa.
Yanzu haka a iya cewa tunanin zuci zai ƙara firgitar da mutane, musamman matafiya da suke ƙoƙarin kai ziyara wasu jihohin da yadda ake ganin masu satar mutane suna ƙara cin karensu babu babbaka. A makon da ya gabata ne shirin Duniya Rumfar Kara ya kawo muku labarin yadda 'yan bindiga suka sace mai martaba Sarkin Gobir a yayin da suke tafiya a cikin mota. Lamarin da ya sanya ɗan majalisar Sabon Birni yake bayyana takaicinsu tare da kira ga gwamnati da ceto rayuwar sarkin. Cikin wani bidiyo da yake zagawa a shafukan sada zumunta, an hango Sarkin Gobir cikin wani hali inda 'yan fashin dajin suke ta dukansa, yayin da kafafuwan sarkin aka ɗaure shi da ankwa, jikinsa duk jini yana ta zuba ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
Ina sanar da su cewa wallahi wallahi mutanen gawa sun ma gashi da mu, tunda gaskiya duk wanda aka yi sun yi, amma gwamnati ba ta taimake ni ba, kuma ni ma'aikacin ta ne mai bauta man nake shekara da shekaru ina bauta mata.
Shekara kana
Shekara ta 74.
Yanzu shekara kana mulki?
Aikin gwamnati na yi kusan shekara 45. Ina kira ga hukuma, ina kira ga ɗiyana da jikokina waɗanda nika kira su duba su gani kuma su kire ni su san halin da nake ciki. Yau su dibi ijiyata, su dibi gabana, su dibi bayana, yau babu inda nake da sauƙi, Allah ya sani.
Wanda rashin tausayi da rashin mantawa da cewar haƙƙin ɗan adam akwai matuƙar ladama a ciki, da kuma mantawa da cewar za a tafi lahira a ce dattijo ga shekaru ga tsufa ana zane shi da bulala, kuma da sunan musulmai ne suke aikata hakan.
Don haka don Allah da annabin Allah a ceci rayuwata, ina neman ceton rayuwa, kuma ba gare su ɗaya ba, duk wanda ya jiya ya gani ina biɗa ceto gare shi saboda ya Rasulullahi ya taimake ni da abin da za a hidda raina, don Allah don annabi.
Don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah, don Allah, don Allah ku taimake mu, don Allah.
Ganin wannan bidiyo ne da ya sanya malamai da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam kai har da ma wasu daga cikin 'yan siyasa suke tar akan abin da aka yi wa Sarkin Gobir na jihar Sokoto. Sheikh Malam Sambo Rigacikun guda ne daga cikin malamai a nan ƙasa Najeriya, ya ce akwai sauran rina a kaba, matuƙar masu mulki ba za su ji tsoron Allah ba a magance matsalar tsaro.
Yanzu duk wanda ya dubi midiya daga jiya zuwa yau kaga abin da ake yi ma mai martaba Sarkin Gobir na Isa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jihar Sokoto ƙarƙashin daular Usmaniya, a je a kai bawan Allah nan daji a ɗaure mai hannuwa a riƙa dukan shi, duk ga jini ya ɓata jikin shi, kai ka ce ba mu da security a ƙasar nan. Amma dubi ranar da aka fito zanga-zangan nan, dubi yadda aka raba sojoji a jihohi da garuruwa. Ashe duk muna da wa'annan security.
Shi ma cikin nuna alhininsa gami da bayyana damuwa akan abin da aka yi wa mai martaba Sarkin Gobir, Sanata Shehu Sani ya ce wannan al'amari an ci zarafin mutanen Arewa da ma sarakunan gargajiya.
Cin mutunci ne ga duk wani mutum mai imani ko mai hankali ko ɗan ƙasa ko ma wani addini yake kuma daga irin wani ƙabila ne. Jami'an gwamnati kuke ganin sun zalunce ku ko kuma suna muku wani abu wanda ba kwa so. Ba zai biya muku buƙatu na duniya ba, ba zai kawo ƙarshen matsalan ku ba. Kashe shi ba zai kawo ƙarshen matsalan ku ba, matsalolin ku da kuke fuskanta ba, da kuke ce ko kuke fuskanta. Musguna masa da ci masa mutunci ba zai biya muku buƙatu na duniya ba. Ku sako shi ya koma ga iyalinsa. Amma ga mu al'umma babu inda za a yi mu yi mubayi'a da ta'addanci ko mai shiru ana ta'addanci, ana kashe mutane, ana sace mutane, ana ci masa mutunci da kowane irin dalili. Manyan arewa, sarakunan arewa, malaman arewa, attajiran arewa, 'yan siyasan arewa, lokaci ya yi da za mu haɗa kai mu yi maganin wannan matsala da yake wannan yanki namu da bai wasu yankuna a Najeriya na ko a Afirka ta Yamma ko a Afirka gaba ɗaya. Idan ba mu yi ba, to wannan abu zai wuce wuri har ya kai ga kamar inda aka fara kyaman zuwa wurinmu yanzu ya lalace, ya kasance ma ba zai iya gyaruwa ba.
Akwai dai buƙatar mahukunta da su kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan tare da samar da kayan aiki na zamani ga jami'an tsaro wanda suke kai kawo domin ceton rayuwar al'umma. A wani labarin kuma, wata uwa da rikicin 'yan fashin dajin ya tilastawa zuwa gudun hijira a jihar Katsina ta ce rikicin ya yi matuƙar shafar rayuwar 'ya'yanta, inda har ɗan yayanta ya kamu da tamowa, ma'ana ciwon yunwa.
Matar mai suna Jamila Sani ta ce ɗan nata baya samun abinci mai gina jiki saboda a yanzu ana fama ne kawai a samu abin da za a ci, ba lallai sai an sami mai ɗanɗano mai gina jiki ba. Wasu alƙalama sun ce ƙananan yara sama da miliyan 4 ne suke fama da matsanancin rashin abinci mai gina jiki a wannan lokaci a arewacin Najeriya.
To wadata abinci ne ba, muna ƙauye ne barayi suka hana mu zama. Da muna sa muna noma, amma yanzu noman ya gagara, mijina yanzu sai dai ya bulo. Zama yanzu bai sallah gida ba, yana can.
Jamila Sani ta ci gaba da cewar rayuwarsu ta tagayyara ne tun lokacin da ɓarayin daji suka addabe su da hare-hare a ƙauyukan nasu na ɗan Geza, lamarin da ya tilasta musu tserewa zuwa Batsari.
Su uku ne zaka zama yanzu, kowane suna hama da zazzaɓi, ban da abin da zama suna bar su dai ga dangin Annabi.
To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta matsalar tsaro, Allahumma amin. Idan shirin namu ya leƙa zuwa kotu kuwa, za a ji cewa kotun majistiri mai lamba 54 da ke Noman Salan ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake ƙarar wasu mutane a gaban kotun yayin zanga-zanga da farfasa ma'aikatun gwamnati da shagunan mutane. A zaman kotun na wannan rana, lauyoyin waɗanda ake ƙara sun yi roƙo a gaban kotun kan ta bayar da su beli. Sai dai mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ya ɗage sauraron shari'a zuwa ranar 24 ga watan da muke ciki domin bayyana matsayarsa kan bayar da batun beli ga waɗannan mutane. Bayan kammala zaman kotun, shirin Duniya Rumfar Kara ya ji ta bakin guda daga cikin lauyoyin waɗanda aka yi ƙara, Barista Aminu Gabari.
Aka ɗebo yaran, mai gabatar da kara ya gabatar da kara, kuma muka nemi belinsu saboda cewa sun musanta laifukan da ake zargin su da aikatawa, muka nemi a ba su beli. To dai lauyan da ke gabatar da kara ya ce ɗaya laifin High Court ce kawai take da ikon yin shari'a, don haka kotun ba ta da hurumin bayarwa. Muka mai da martani cewa a'a, in dai ba hukuncin kisa ba ne ake tuhumar mutum da shi, kowace kotun magistrate tana da ikon ta ba da beli a wannan. Mun dai kawo hujjojinmu na shari'a da shashi na dokoki da kuma shari'u da magabata suka yi akan cewa kotun tana da hurumin ta ba mu belin, tunda belin ba zai hana shari'a ba. Dan mun so yi kotu bayani cewa ma idan har aka hana mutum belin ya ci gaba da zama a tsare, to yayin da kuma ƙarshe aka samu ba shi laifi aka sallame shi, waye zai biya shi diyar asarar zaman da?
Lauya mai gabatar da ƙara daga ma'aikatar shari'ar jihar Kano, Barista Aminu Kawu, ya ce bayar da belin hurumin kotu ne. Yanzu dai za a jira zuwa ranar 24 ga wata domin jin ra'ayin kotu akan wannan batu. To Allah ya kai mu wannan rana. Daga fannin sana'ar ka mutuncinka.
A yau filin namu na sana'ar ka mutuncinka ya samu zantawa da wata baiwar Allah wadda ta fara sana'ar sai da cincin tun tana da ƙaramin jari. Ga yadda tattaunawar namu ta kasance da ita.
Sunana Sadiya Salisu Jahun. Haɗa takardu a kai gurin wannan ofis, a kai wannan ma'aikata, amma Allah bai nufa hanyar ta ɓulle ba. Daga nan sai na fara sha'awar in yi amfani da wannan lokacin in riƙa yin wani abu wanda zai taimaka min ya taimaka wa zaman da nake yi. Koyi kek kala daban-daban a gurinsu. Abu na biyu da na koya shine cookies, wato cincin ɗin bature. Na koyi bread, wato biredi, mummuki a Hausance.
Shin kowane ƙalubale kika fuskanta?
Kuɗin da za ka kashe domin neman wannan ilimi. Saboda wannan sana'a ba haka kawai sama ta ka na koye ta a gurin wata ƙawa ko a cikin unguwa ba. Kuɗi na biya mai yawa na je makaranta aka koya min. To wannan ma ƙalubale ne na cewar sai ka tanadi kuɗi mai yawa da za ka biya wa kanka, ga zirga-zirga ta kuɗin mota na kaiwa da komowa ka je ka samu wannan ilimi. Don haka ko yaya sana'a ki take, ki yi roƙo ga Allah ya taimake ki a kanta. Yanzu sana'a rufin asiri ce ƙwarai da gaske. Ki taimaki kanki, abubuwan da ba za ki iya ba ya kasance kina yi wa kanki. Sannan kuma ki taimaki 'yan uwanki, ki taimaki wanda kike ƙarƙashinsa, miji ne ko kuma iyaye ne, duk za ki iya sa hannu ke ma ki ba da taki gudumawar wajen tafiyar da rayuwarku da yaranku ko kuma ƙannenku gaba ɗaya.
To da fatan mata za a yi koyi da irin wannan baiwar Allah, a tashi a kama sana'a domin rufawa kai asiri.
To Mubarak, ai Hausawa sun ce ba a san maci tuwo ba, ai sai miya ta ƙare, kuma guntun gatarinka ai ya fi sari ka bani. Yanzu kuma za mu leƙa zuwa ga wasu saƙonnin da ku masu sauraro kukan aiko mana tare da Zainab Ibrahim Bagwanje.
Saƙon farko cewa yake, "O bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Da ka kawo maka yarinya ka bata magani sai ka cuce ta, to Allah ya kyauta." Sako da Harisu Abdurrahman Darmawa Bebeji, garkuwar Hassan Abdu mai bulawus. Salam, fatan alkhairi a gare ku.